Mutane suna haka fa, to shirka ne. Ba a ce ka je ka binciko ta wajen wa abin ya same ka ba, ba a ce maka wa. Domin ka je gurin bokaye ka ce su binciko maka wa sa maka rashin lafiya, suna iya gaya ma gaskiya, suna iya gaya maka mai ƙarya. Wanne kuma yafi yawa a cikin aikinsu? Ƙarya. Idan boka ya gaya ma gaskiya ɗaya, to ƙarya nawa ne? 99. Kai kuma ka hau kai ka zauna tada hankalinka a banza. To annabi ke cewa kakku wannan. Manzala sama sai hana, ya ce la yuridu mumridun ala musahin, kada ma a dinga cakuɗa da mara lafiya da mai lafiya. Duk ciwon da aka san cewa ana ɗauka, to ba a sa masu lafiya a wurin. Idan aka tabbatar da wannan ciwo ana iya ɗauka, kamar tarin fuka, kamar duk wani ciwo da ka sani wani yana iya ɗauka, to ba a haɗa mai lafiya da mara lafiya, kamar kuturta, kamar wane ne, sai a ware marasa lafiyan su a musu magani, amma kada a haɗa su da masu lafiya, sai sun samu waɗansu magunguna na kariya da sauransu. Ma a haɗa marasa lafiya da masu lafiya ba a yi. Shari'a ba ta yarda da wannan ba, shari'a tana son a ware. Bisa idan mutum ya sani da rashin lafiya wanda jama'a suke ɗauka, ba daidai ba ne shiga cikin jama'a, ya zo masallaci ko cikin ɗakin taro ya yaɗa mutane ciwo, ba kyau, haramun ne a musulunci, haramun ne a musulunci. Bisa shari'a ta hana a tofar da majina a ko'ina. Kun ga yanzu likitoci sun gano cewa ana ɗaukan ciwo daga majina. Mutum ya tofa majina ya bushe, wani ya zo yana shara, ƙurar ta taso sai ɗauki ciwo. Na ka duk manzo sama magana akan wannan. Duk abin da ka san cewa za ka jaza ma ɗan uwanka ciwo, to haramun ne ka yi shi a musulunci, haramun ne. La adawa wala tsira, kuma kada mutum ya yi camfi, kar ku yi camfi. Wala hama, kar ku jawo wato ciwo, ya zamanto mutum yana jama kansa ciwo. Duk abin da kasancewa zai cutar da kai, to ba tawakkali ba ne, ba imani ba ne ka ce disease no go kill Africa, ba daidai ba ne. Duk abin da ka san mai cutarwa ne, to kar ka yi amfani da shi. Kiwon lafiya a musulunci wajibi ne, wajibi ne ka tsare wa kanka lafiya. Duk abin da zai sa ka samu lafiya, musulunci yana son ka yi shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwadaitar akan kiwon lafiya sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka san zai baka lafiya, zai tsare maka lafiyarka, to shi musulunci yake so ka yi. Kar ka yi wasarere da lafiyarka, ka je ka samu cututtuka, sai abin da ya fi ƙarfinka, sai abin da ya fi ƙarfinka. Kana ɗan jin wata 'yar damuwa, ka je asibiti a gani me damuwar, domin ta yiwu idan ka sake ya haifar da wata damuwar kuma daban. Sai ka je mutum baya son zuwa asibiti, mutum baya son kaza kaza. A'a, ba a wasa da lafiya. Za ka kwanta a ɗaki ko mun sanyi, kar ka kulle windo gaba ɗaya ko ina da ko ina, za ka samu rashin lafiya. Za ka sha ruwa kanka numfashi a ciki, za ka iya maida kanka rashin lafiya. Duk.
Duk gashi na an karantar da mu a musulunci, kuma alhamdulillah yanzu likitoci suna aiwatar da shi, sai ga rashin kulawa kawai. Saboda haka ba a wasa da lafiya. Allah ba mu ikon kiyayewa. Wala hamma yana daga cikin camfi da ake yi da mujiya, wanda har yanzu ana yi. Mutum ya ce maka ya ga mujiya a bayan wannan shi, ana yi kuma a yi. Inda ce I don't know who send them, bai san waye ya aiko mishi ba. Abinda mun suka ɗauka kawai ɗan dai ka ga mujiya to an maka aiki ne. Ni ya sha samun mutane masu irin wannan, a zo ana abun nan ana neman addu'a, an ga mujiya. Mujiya ba tsuntsu ba ne? Tsuntsu ne. Wani ko kadangare ya gani ba sai ce somebody send them back to mene ne, back to sender, back to sender. Ko ma can gurin wanda ya turo ka, kadangare kiwon sai yake ya turo shi. To ba a son ka yadda da wannan. Lan yusibana illa ma kataba Allah. Kai dai kai addu'o'inka na tsabi da aka ce ka yi, komai saura ka bar ma Allah. Idan Allah na son mutum ya ba mutum dama ya cutar da kai, ba za ka yi kare kanka ba. Idan Allah ya kare ka kuma, shi duk ƙoƙarin da ke cutar da kai ba zai samu nasara ba. Ana so ka sa zuciyarka ɗaya ga Allah subhanahu wataala. Wala hamma, kar ku canfi da mujiya cewa an ga mujiya masifa kaza ce za ta faru. Sannan sai ce wala safar, haka kuma macijin ciki. Da ana samun macijin ciki, yau ga mutum ya kasa yadda maciji a cikinsa. To a zamanin jahiliya, ai kun ga yanzu ba a samun wannan aiko, saboda wadatar magani, wadatar magani ya gurin mu, saboda wadatar magani ana ba da magunguna na macijin ciki, sunansa ne macijin ciki. To da ɗauka ake yi jifa ne, yanzu kaga an gane ai, yanzu an gane cututtuka da dama, yanzu an gane cewa ba abin nan ba ne. Irin su da a ce shan inna, inna uwasu, inna wace ce wace ce. Kaga yanzu likitoci sun gane ashe cututtuka ne, ba wai ture ba ne, cututtuka ne. Yanzu wani ko malaria yake da shi mai ƙarfi, za ga yana sambatu. Ai malaria tana son sambatu, sai ba ce aljani ne, aljani ne, a kai shi gurin rukiya, yana makirkita, yana sambatu. Sai ka yi tambaya da kyau sai ka fahimci wannan ba aljani ba ne, ku koma asibiti, malaria ce kawai. To kaga dole wani abubuwan sai an gogari an san su. Kuma haka kar mutum ya yi canfi. Wala safar kuma yana ɗaukar ma'anan watan safar, kuma wannan canfin har yanzu yana nan. A zamanin jahiliya ko aure ne ba za su yi a watan safar ba, sa ce wata ne ba watan alheri ba. Har yanzu ana yi ko? Eh? Har yanzu akwai masu canfa watan safar, ba za su yi aure a watan safar ba, ba za su yi aure a watan safar ba, ba za su yi ciniki a watan safar ba, ba za su yi tafiya a watan safar ba, ba za su auri mace mai suna kaza ba. Akwai sabon camfi da ake gudanarwa a yanzu, sai a ce mai suna kaza da mai suna kaza idan sun haɗu a aure babu albarka. Wani ya je gurin boka yana son ya kama shi da irin wannan abun, sai yake cewa akwai alheri tsakanin auren Aisha da Muhammadu.
Da ya tunani sai ce akwai alheri, zai ce ba alheri ne tsakanin Aisha da Muhammad. To haka suke yi. Yanzu matasa da dama suna fada cikin wannan hanyar. Mutum zai aure sai kira boka, ga shi na social media ana ɗorawa, sai boka ya gaya masa mai sunanta, ta a ba alheri tsakaninku, an ka aure ta ba za ka ci gaba ba. Wannan shirka ce, Allah tsare mu, shirka ce. Saboda haka a daina canfi, a daina canfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tiyaratu shirkun, canfi fa shirka ne. At-tiyaratu shirkun, canfi shirka ne. An ibn Mas'ud marfu'an.